Hakika yana daga cikin manya-manyan ibadoji wanda ake bautawa Allah subhanahu wata'ala da gaba ta zuciya, wacce ita ce sitiyarin dukkanin gangar jiki, saboda tasirinta tare da ƙanƙantarta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, kuma idan ta ɓaci dukkan jiki ma ya ɓaci. Wannan ibada daga cikin ibadojin da ake wa Allah da zuciya ita ce ibadar kyautata wa Allah zato da sa ran samun dukkanin wani alkhairi nasa. Domin wannan yana daga cikin mafi girman abin da mai tafiya zuwa ga Allah zai hau a matsayin abin hawa, wanda zai kai shi ya kai ga gaci cikin wannan gagarumar tafiya tasa. Dukkanin mai imani ya yarda da cewa ‘yan adam suna tafiya ne kuma za su kai zuwa ga Ubangiji. Ko da kafiri da wanda bai yarda da Allah ba, ya san cewa mutuwa babu makawa, babu kokwanto a cikinta, kuma wannan mutuwar tafiya ce zuwa ga komawa ga Allah tare da saduwa da shi. Ubangiji ya ce, ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim, ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadahan famulaqi. Ya kai ɗan adam, ka sani kai mai tafiya ne, mai aiki ne tukuru a gabanka, kana ta ƙoƙarin ka kauce ka goce gabaran haɗuwa da Ubangijinka, kuma babu makawa sai ka gamu da shi. Don haka ya ‘yan uwa, ɗan adam yana tafiya ne akan abubuwan hawa guda biyu, tsoro da kuma sa ran samun rahama. Tsoro shi yake hana ka aikata saɓo, sa ran samun rahama shi yake sa maka ƙaimi da karsashi wajen ka aikata umarnin da Allah ya umarce ka, kuma shi yake daɗa tabbatar da digadiganka akan tafarki na addini. Ubangiji maɗaukakin sarki ya yabi bayi waɗanda suke da kyakkyawan zato da shi, kuma suke sa ran samun alkhairansa. Allah ya ce, ula'ikal ladhina yad'un, wa'yancan wanda mushrikai suke bautawa ko suke kira a madadin Allah, kamar Annabi Isa da Annabi Uzairu, kamar mala'iku, kamar shehunnai da waliyai da waɗansu suke kira a maimakon su kira Allah. Sai Allah ya ce yad'una, su ma bautawa Allah suke. Abin nufi kai ma da ka bautawa Allah ba ka bauta musu ba. Yabtaguna ila rabbihimul wasila, domin su ma ƙoƙari suke su samu abin da zai sada su da Allah na ayyukan alkhairi. Wa yarjuna rahmatahu, kuma suna sa ran samun rahamarsa. Wa yakhafuna azabahu, kuma suna jin tsoron azabarsa. Abinda wannan yake nufi, kai ma a madadin ka sa rai a wajen wani, to ka sa rai a wajen Allah. A madadin ka tsoraci wani, to ka tsoraci Allah. Domin wannan da kake nema a wajensa wanda ba Allah ba, in nagartarsa ce ta sa kake masa wannan kyakkyawan zato, to ga abin da ya bashi nagartar. Komawarsa ga Allah da nema a wajen Allah cikin abin da ba a nema a wajen kowa sai a wajen Allah, da tsoron Allah cikin abin da ba a tsoron kowa sai Allah, shi ne ya bashi daraja da martabar da kake masa kyakkyawan zato. To ina kai ma ka yi hakan, da kai ma ka samu, domin da ka nema a wajen mai bayarwa, wanda wannan shi ke bayar da a samu, amma nema a wajen wanda bayi da shi ba zai taɓa sa ka samu ba. To sannan sai Allah ya sifanta bayi na ƙwarai da sifa guda biyu a cikin ayar, sai ya ce wayar juna rahmatahu, suna sa rai na samun rahamar Ubangiji, wanda wannan shine abin da ya ba su ƙarfin gwiwa wajen su dage su bauta wa Allah, domin sun san ibadar da suke ba za su yi asara ba a cikinta. Wa yakhafuna azabahu, kuma suna jin tsoron azabar Allah, wanda wannan shi ya nuna maka cewa su ɗin ba alloli ba ne, su ɗin ba abin abautawa ba ne, su ma masu yin bautan ne. Kuma wannan tsoro da suke da shi, shi ya taimaka musu wajen tsayawa akan tafarki madaidaici, wajen su ga ba su saba wa mahalicci ba don su samu yaddarsa. To haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya sake cewa innal ladhina amanu wal ladhina hajaru wajahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah. Lalle waɗanda suka yi imani da ma waɗanda suka yi hijira, sahabban farko waɗanda suka bar Makka suka koma Madina tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wajahadu fi sabilillah, waɗanda suka yi ɗauki ba daɗi, suka yi tsayuwar daka wajen su taimaki addinin Allah, ula'ika, irin waɗannan, yarjuna rahmatallah, su ne wanda aikinsu ya nuna a aikace suna sa ran samun rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala. Wallahu gafurur rahim, shi kuma Allah mai gafara ne, mai jin kai ne. Ma'ana, duk wanda ya yi abin da ya dace kuma ya sa rai na zai samu alkhairin Allah, bai ɗebe tsammani ba, to shi kuma Allah Maɗaukakin sarki zai cika masa alkawari. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya sake cewa: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Haƙiƙa kyakkyawan abun koyi ya tabbata gare ku cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin nufi, ku yi koyi da annabi. Duk abin da kuka yi koyi da shi a cikinsa, to wannan shine kyakkyawan abin da Allah yake so ku aikata. Idan rayuwar zamantakewa da iyali ce, in rayuwar shugabanci ne, in rayuwar kasuwanci ce, in rayuwar ƙulla dukkanin wata yarjejeniya da abokin zama ce, in rayuwar zaman makoci da makoci ne, kai koma menene, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama kyakkyawan abun koyi a gare mu. To amma da sharaɗi, liman kana yarjullah, sai ga wanda yake sa ran gamuwa da Allah lami lafiya, shine yake ɗaukar rayuwar annabi ta zame masa madubi, abin dubawa, dan ya ga inda ya daidai ya tabbata a kai, kuma ya ga inda ya kuskure dan ya gyara. Wa zakara Allah kathira, kuma wannan ita ce ɗabi'a ta mai ambatan Allah ambato mai yawa, shine koyi da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka ya ƴan uwa, da sa ƙauna da kyakkyawan fata dangane da Allah subhanahu wa ta'ala, ibadar mai imani take bayyana ga Allah, sannan buƙatuwarsa take fitowa fili a wajen Allah, sannan tsananin buƙatarsa da ƙasƙantar da kansa da nuna talaucinsa yake bayyana ga Allah, sannan zuciyarsa take maƙalƙalewa da mahalicci subhanahu wa ta'ala. Amma duk wanda baya sa rai na zai samu wani alkhairi a wajen Allah, to zaka ga yayi nisa da Allah. Ibadarsa ga Allah za ta yi ƙaranci, ƙaunarsa ga Allah za ta yi ƙaranci, to ballantana kuma ƙasƙantar da kai da kuma maƙalƙalewa ga Ubangiji subhanahu wata'ala zaka tarar ma bayi da shi. Da sa rai da samun rahamar Allah da biyan buƙata a wajen Allah, zuciya take shiga cikin ni'ima da nutsuwa da kwanciyar hankali. Da shi ne idan bawa yana bautawa Allah yake jin zaƙi da daɗi da garɗi na wannan ibadar da yake yi. Kuma ta haka ne zuciya take haɓaka ta fuskar imani da yadda da ƙaddara na dukkan abin da Allah ya raba ya bata, da kuma godiya ga dukkanin wata ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya turo zuwa gare ta. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziya a cikin littafinsa mai suna Madarijis Salikin yake cewa dukkanin masana Allah sun haɗu akan cewa sa rai da samun rahamar Allah ba zai taɓa yiwuwa ba ga bawa sai fa idan ya kasance mai yin aiki na ibada tuƙuri da kuma yin riƙo da sababi. Dan an ce ka sa rai da rahamar Allah, hakan ba yana nufin kai tagumi ka zura wa Allah Maɗaukakin sarki ido ba ne. A'a, ka tashi ka yi abin da Allah ya ce a lokacin da ya ce, a dukkanin wani mataki na rayuwa. In kai kuma sai ka miƙa wa Allah ikonsa, sai ka jira ka ga shi kuma me zai yi. Da ka shi sa rai ba wai kawai tsammani wa rabbuka ba ne, yin kin yin aiki da miƙe kafa da cewa Allah zai yi. Wannan ba shi ake nufi da sa ran samun rahamar Allah ko kyautatawa Allah zato ko riya ko jin a cikin zuciya cewa Allah Maɗaukakin sarki zai biya dukkanin buƙata ba. A'a, sa rai yana nufin ai aiki, da sa rai da aiki tare suke da juna. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, faman kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda yake so ya samu rahamar Allah, kuma ya samu biyan buƙata a wajen Allah, kuma ya samu kyakkyawan abin da ya zata na cewa Allah zai yi masa, to.
To falyamal amalan salihan, shi ma ya tsaya yayi aiki na gari. Kana sa ran Allah zai azurta ka, to kai riko da sabubban samun arziki. Kana son Allah ya baka lafiya, ko kana sa ran zai baka lafiya, to kai riko da sabubban da ake bi wajen kiwon lafiya da kuma neman magani wanda shari'a ta yarda da shi. Kana sa ran Allah zai baka haihuwa, to kai riko da sabubban da ake bi dan a samu ɗa na gari. Kana sa ran Allah Maɗaukakin sarki zai biya maka kowace iriyar buƙata ce? Eh, Allah zai biya, amma kai ma ka yi aikinka. Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ku yi aiki, Allah yana ganin aikinku da ƙwazonku da himmarku. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ma yana gani, sauran muminai ma kuma suna gani. Da haka ya ƴan uwa, lallai mu zata wa Allah alkhairi a dukkanin yanayin da muka samu kanmu. Kar mu zamo masu ɗebe tsammani, kar mu zamo waɗanda muke munana wa Allah zato. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa bisa ga harshen Annabi Yaqub, bayan Annabi Yaqub ya shiga cikin damuwa shekara 40, Allah bai yaye masa ba, amma zuciyarsa ba ta ɗebe tsammani da cewa Allah zai biya masa buƙata ba. Bayan ‘ya'yansa sun ɓatar masa da mafi soyuwar ‘ya'yansa gare shi, shine Yusuf, shekara 40 bai gan shi ba. Sun ɗauka cewa Yusuf ya ɓata ya mula, amma ubansu yana da kyakkyawan zaton Allah zai haɗa shi da Yusuf kafin rayuwarsa ta rabu da gangar jikinsa. Da haka ya ce, ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusufa wa akhi wala tai'asu min rauhillah innahu la yai'asu min rauhillah illa alqaumul kafirun. Yace, ya ku ‘ya'yana, ku tafi ku ci gaba da bincike game da Yusufa da ɗan uwansa Bunyamin, kada ku taɓa ɗebe tsammani daga samun mafita a wajen Allah. Duk ƙunci, duk rantsi, duk wahala, duk yadda talauci ya kai da ya maka ɗaurin huhun goro, duk yadda rashin lafiya ya kai da takwarkwashe ka da takushe ka, duk yadda ƙuncin rayuwa ya saka ka a cikin matsatsi, kada ka taɓa tsammanin cewa Allah ba zai kawo mafita ba. Bal mafitarka ta farko shine ka yadda da Allah zai fitar da kai. To sannan kuma sai kai abin da ya dace, sai kuma ka bar wa Allah subhanahu wata'ala ikonsa. Amma matakin farko na asara, matakin farko na taɓewa, matakin farko na lalacewa shine ɗan adam ya ɗebe tsammani daga Allah. Ko mun ƙanƙantar buƙatar ka, in kana jin Allah ba zai biya ba, ba zai biya ba. Ko mun ƙanƙantar wahalar da kake ciki, in kana jin Allah ba zai fitar da kai ba, ba zai fitar da kai ba. Ko mun ƙanƙantar zunubinka, in kana jin Allah ba zai yafe ba, to ba zai yafe ba. Amma duk girman buƙatarka, duk girman matsalarka, duk girman zunubinka, matuƙar kasaran Allah zai yaye, Allah zai kawo mafita, Allah zai yafe, to shi Allah Maɗaukakin sarki a shirye yake da ya biya maka buƙata. Ya tabbata cikin hadisi kudusi, Ubangiji ya ce, ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu. Ni ina duk inda bawa na ya zace ni, kuma ina tare da shi. Falyadhunna bi ma sha, duk zaton da kaga damar yi min, kai min, in ji Allah. Idan ka zaci alkhairi tare da Allah, to Allah Maɗaukakin sarki zai baka alkhairi. Idan ka zaci kishiyar haka, to Allah Maɗaukakin sarki daidai yake da yadda ka zace shi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya je duba wani mara lafiya, ya ga yadda yake cikin halin kunci, ya ga yadda cuta take galafaita shi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hasashi wannan ciwo nasa ba na tashi ba ne, mutuwa zai yi. Sai annabi ya dafa shi ya ce, kai bawan Allah, ya kake jin zuciyarka? Sai ce, ya ma'aikin Allah, ina matuƙar jin tsoron Allah saboda na aikata laifuffukan da na san ban yi daidai ba, amma tare da haka ina sa ran Allah zai yafe mu. Sai manzo Allah ce, to kwantar da hankalinka, ba wani bawa da zai samu kansa a irin wannan yanayi, zuciyarsa ta ƙunshi waɗannan abubuwa guda biyu, yana tsoro yana sa rai, face sai Allah ya amintar da shi daga abin da yake tsoro kuma ya bashi abin da yake sa rai. Sayyidina Muawiya dan Abu Sufyan, bayan an sha gwagwarmayar mulki, an yi yaƙe-yaƙe, an yi faɗi tashi, lokacin da ya zo zai mutu, ‘ya'ya da ‘yan uwa suka kewaye shi, sai ce, ku kauce ku bani waje, domin ina sa ran zan gamu da Ubangiji na lami lafiya, duk da abubuwan da nake zatawa Allah na alkhairi da kuma dukkanin abubuwan da muka yi na ɗauki ba daɗin rayuwa.
Yace domin na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa, sai ya karanto wancan hadisi: ba wani bawa da zai samu kansa a shimfiɗar ajali ko a gadon rashin lafiya, zuciyarsa ta ƙunshi waɗannan abubuwa guda biyu, tsoro da kuma sa rai, face sai Allah ya yafe masa duk abin da yake tsoro, ya kawan masa da kai, kuma sai ya bashi dukkan abin da yake sa rai na rahama da jin kai. Da haka ya ƴan uwa, malamai suka ce da sa ran samun rahama da tsoron azabar Ubangiji subhanahu wata'ala kamar fuka-fukai ne guda biyu ga tsuntsu. Tsuntsu ba zai taɓa tashi ba sai fuka-fukansa guda biyu sun samu lafiya. Matuƙar ɗayan ya samu matsala, to ko shakka babu ɗayan bai isa ya ɗauke shi ba. To haka nan bawa ake so ya kasance a rayuwarsa ta duniya, yana tsoron azabar Allah kuma yana sa ran samun rahamar Allah, yana kallon matsaloli waɗanda ya jawo wa kansa da kansa, kuma yana sa ran Allah mai rahama ne, mai jin ƙai, mai yafa dukkanin zunubai ne, kuma shine mai ikon yaye dukkanin wata damuwa da dukkanin wata matsala. Daka ya tabbata cikin hadisi kudusi, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce: ya ibn Adam, ya kai ɗan Adam, innaka ma da'autani, ka sani ba za ka taɓa roƙona ba, wa rajautani, ka sa rai na zan biya maka buƙata, zan gafarta maka dukkan laifuffukanka, gafartu laka ala ma kana mink, face sai na gafarta maka komun girman laifin naka, wala ubali, ni ban damu ba, in ji Allah. Yabna Adam, ya kai ɗan Adam, law balagat dhunubuka anana sama, da a ce zunubanka sun kai suna taɓo sama saboda yawa, thumma astaghfartani, sannan ka zo ka nemi gafara ta, gafartu laka wala ubali, zan iya gafarta ma ban damu ba. Domin shi Allah in ya kama ka da zunubi ba wani morewa yayi ba, in ya yafe maka kuma bai cutu ba. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum, yo idan Allah ya muku azabar me ya mora? Kawai isa ce da iko na ya ladabtar da ku kuma yasa yake muku azaba, amma ba wani jin daɗi ba. Bal Allah ya fi son ya ji kan bayinsa, ya fi son ya musu rahama, kuma yalwar rahamarsa ta ishi kowa da kowa. Idan da dukkaninmu za mu yi wa Allah abin da yake so ya samu aljanna, Ubangiji bai rabu da komai ba. Haka idan da dukkaninmu za mu saba wa Allah, wal iyazu billah, ya samu a wuta, Allah bai cuci da komai ba. Da haka ya ce: ya ibadi, inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum, ya ku bayina, ni kawai tara muku ayyukanku nake yi. Idan mutum yayi mai kyau, ya zo ya tarar da mai kyau, bal ma in bashi lada mafi kyau sama da abin da ya aikata, in masa ƙari. Idan kuma mutum yayi mara kyau, to zai zo ya tarar da mara kyau. Ubangiji baya zalunci. Wala yazlimu rabbuka ahada, da dai Allah madaukakin sarki baya zalunci. Yace: ya ibn Adam, ya kai dan Adam, innaka law ataitani bi qurabil ardi khataya, da zaka zo min da cikin duniya na zunubai, adadin da ya kai adadin tsakonkwani da duwatsu da rairayi na duniya, thumma laqitani la tushriku bi shay'a, kuma ka gamu da ni ba kai min shirka da komai, la ataituka bi qurabiha maghfira, ni zan iya musanya maka dukkan zunuban nan naka su koma gafara in yafe maka su, amma da sharadi ya zama babu shirka a ciki. To wannan yake nuna mana hadarin shirka, kuma yake nuna mana yalwar rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala. Da haka ya ƴan uwa, lallai tsoro na azabar Allah da sa rai na samun rahamar Allah abubuwa ne guda biyu, ɗan juma da ɗan jummai ba sa rabuwa da juna. Matuƙar kana tsoron Allah, to kuma ka sa rai da zaka samu rahamar Allah. Matuƙar kana sa rai da samun rahamar Allah, kuma lalle ka ji tsoron Allah. Kada ka yadda ya zama ɗaya kake da shi babu ɗayan, domin Allah subhanahu wata'ala yadda yake mai rahama mai jin kai, haka yake kuma mai matsananciyar azaba. Nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim wa anna azabi huwal azabul alim. Ka gaya wa bayina ni mai rahama ne mai jin kai, kuma a lokaci guda ni mai matsananciyar azaba ne. Ilamu anna Allaha ghafurur rahim wa anna Allaha shadidul iqab. Ku sani Allah mai rahama ne mai jin kai, kuma Allah mai matsananciyar azaba ne. Karka yadda shedan ya ruɗe ka da ɗaya, ya nuna maka kawai Allah mai azaba ne, babu tausayi, babu sani, babu sabo. To in kai haka ka munana wa Allah zato, wanda mummunan zato ga Allah kuma yana ba da mummunan sakamako da mummunan makoma. Haka nan karka yadda shedan ya ruɗe ka, ya hana ka ganin laifuffukanka da zunubanka, Ya rinka nuna maka ai ba matsala, ai Allah mai rahama ne, mai jin kai, komai kai ma zai yafe. To wannan zai bayi zuwa ga ka raina Allah, ka wulaƙanta shi, wanda wannan kuma ba zai taɓa sa ka samu kyakkyawan sakamako a wajensa ba. Allah Maɗaukakin sarki, ka ba wa zukatanmu tsoronka, ka tsarkake mana su, domin kai ne mafi kyawun mai tsarkake zukata. Ubangiji, ka raba mana daga cikin tsoronka, ka ba mu kaso mai tsoka. Ubangiji, ka shiryar da mu cikin bayinka shiryayyu. Ubangiji, ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Ya Ubangiji, ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira. Ya Ubangiji, ka tsare mu daga azabar wuta. Ya Allah Maɗaukakin sarki, kada ka karkatar da zukatanmu bayan ka shiryar da mu. Lallai hakika kai ne mai baiwa. Akwai da yawa daga cikin zindiƙai waɗanda suke yi wa Allah rashin kunya da tsageranci, su ce mu muna bautawa Allah ne ba don muna kwaɗayin aljannarsa ba. Wai duk wanda ya bautawa Allah don kwaɗayin aljanna to ya zama makwaɗaici. Da haka su suna ganin su jarumai ne, ba su da kwaɗayi a wajen Allah. To ko shakka babu, Allah shi yake da abin kwaɗayi, kuma shi ya cancanta ai kwaɗayi a wajensa. Ubangiji ya ce inna balawnahum kama balawna ashabal jannati idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin. A ƙarshe can sai suka ce inna ila rabbina ragibun, mu masu kwaɗayi ne zuwa ga Ubangijinmu. Haka Ubangiji ya ce fa idza faragata fansab wa ila rabbika farghab. Idan ka gama ibada fansab, to kuma ka kafu wajen yin abin da ya dace, ko dai addu'a kamar yadda waɗansu malamai suka fassara gwargwadon yadda sunna ta koyar, ko kuma in ka gama ibada to ka tafi kuma neman duniya, daidai da fa'iza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Saboda me? Wa ila rabbika fargab, kai kwaɗayi a wajen Allah. Dan ka tafi kasuwa ka buɗe shago ba wannan yake nuna zaka samu kuɗi ba, sai in Allah ya yarda ya baka. Amma kuma ka zauna a gida ka ce zaka samu, wannan kuma ba sunnar rayuwa bace, ba haka Allah ya tsara ba. Ka tafi gona, ka haƙa ƙasa, ka zuba iri, ka binne, to sai ka jira shi kuma Allah shi zai fito da irin. Kai kayi naka, sai ka ban masa nasa. To wannan shine abin da Allah madaukakin sarki ya tsara rayuwa akai, kuma duk imaninka akan haka zaka tafi. Matukar ka sauka daga kan wannan ka'idar, to baka zama mai imani ba. Annabawa su suka fi kowa imani a duniya, su suka fi kowa sanin Allah da fahimtarsa, kuma su ne jarumai. Amma tare da haka suna kwaɗayi a wajen Allah, kuma suna tsoro na dukkanin wani abin ƙi da azabar Ubangiji subhanahu wata'ala. Da haka duk wanda ya barin ƙasa, shedan ya masa huri a kunne, yake cewa shi baya tsoron wuta, baya kwaɗayin aljanna, shi kawai yana bautawa Allah ne dan yana son Allah, to wannan ya zama zindiki. Wannan shine ainuz zandaka, shine asalin abin da ke bayuwa zuwa ga zindiƙanci. Mutum ya zagi Allah, ya gaya wa Allah bakar magana, ya yi wa Allah rashin kunya, ya yi wa Allah rashin mutunci. Allah yana da abin da za a ji tsoronsa dan shi, kuma yana da abin da za a ƙaunace shi dan shi, domin shi ne wanda ya tattara dukkanin abubuwan guda biyu. Shi ke da azaba kuma shi ke da rahama. Azaba a tsoro, inna azaba rabbika kana mahzura, sannan kuma rahama a bar ƙauna, a bar sa rai a wajen Ubangiji subhanahu wata'ala. Da haka Allah ya ce wad'uhu khawfan wa tama'an inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Ku bauta wa Allah khawfan, kuna masu jin tsoronsa, wa tama'an, kuna masu sanya tsammani da rai na samun rahamarsa da jin kansa da mafita a wajensa. Ubangiji ya ce inna rahmatallahi, ku sani lallai rahamar Allah, qaribun, kusa kusa take, minal muhsinina, ga bayi masu kyautatawa, ma'ana waɗanda suke bautawa Allah bainal khawfi war raja. Haka Allah ya faɗa game da annabawa bayan Allah ya karanto mana labaransu daki daki cikin suratul anbiya, sai ya ce innahum kanu yusari'una fil khairat. Dukkanin annabawan da kuke ji da gani sun kasance suna rige-rige wajen ayyukan alkhairi. Waye da na, suna bauta mana ragaban, da kwaɗayin lada, wa rahaban, da tsoron azaba, wa kanu lana khashi'in, kuma su ne tsantsar masu tsoronmu, su ne tsantsar masu nutsuwa da kwanciyar hankali a yayin da suke bauta mana. Da haka ya ɗan uwa mai albarka, ka bauta wa Allah da tsoron azabarsa, wanda wannan shi zai hana ka saba masa. Ka bauta wa Allah da sa ran samun rahamarsa, wannan shine zai rinka sa maka zaƙi da garɗi na ibadar in kana yi, kuma ka rinka kyautata wa Allah zato, kuma ka rinka samun karsashi, sannan kuma ka rinka kyakkyawan fata a gare ka na gamuwa da Allah subhanahu wata'ala lami lafiya. Allah madaukakin sarki, ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, Ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon mu nisantarta. Allah ka cika zukatanmu da imani, ka cika zukatanmu da tsoronka, ka cika zukatanmu da sa ran samun rahamarka. Allah Maɗaukakin sarki, ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka sauƙaƙa mana ƙuncin rayuwa. Allah ka ba mu mafita a cikin dukkanin wani ƙunci. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka tsare mana ita da albarka. ‘Yan kasuwan mu, Allah ka kawo musu buɗi, ka sanya musu tausayi. Ma'aikatan mu, Allah Maɗaukakin sarki, ka sanya musu yakana, ka sanya musu tsoronka da juriya. Allah ka haɗa mu baki ɗayan mu da mu da shugabannin mu bisa ga abin da kake so kuma ka yarda da shi. Shugabanni, ku tausasa wa talakawa. Ana cikin kuncin rayuwa, ana cikin matsanancin hali, ana cikin hali wanda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yayin uwa, mu koma zuwa ga Allah, mu yawaita istighfari, mu yawaita riko da sababi na rayuwa, mu yawaita addu'o'i na neman mafita a wajen Allah. Babu wanda zai ba mu mafita in ba Allah ba. Idan akwai masu cutan mu, masu zaluntar mu cikin shugabanni, in muka kai ƙararsu ga Allah, Allah ya isan mana. Allah Maɗaukakin sarki zai tankwara mana su matuƙar mun kai ƙara zuwa gare shi. Kada mu zama mun yi riko da irin wannan yanayi da muke ciki wajen bawa kanmu da kanmu lasisi na ayyukan da ba su dace ba. Da yawan mutane sukan fake da talauci wajen yin abin da bai dace ba, kama daga roƙo, kama daga zubar da mutunci, kama daga ayyukan saɓo. Wani ma in bai samu abinci ya ci ba sai ce ba zai yi sallah ba, ba zai yi sallah ba har sai ya samu abincin da zai ci. Lallai in ka samu abinci ka ci kai sallah, za ka samu nutsuwa. Amma ka sani, lokacin da Allah bai baka abinci ba kuma lokacin sallah yayi, to ƙin yin sallah ba zai kuma sa ka samu abincin ba. In baka bauta wa Allah ka rusuna gare shi ka nemi mafita a wajensa ba, to babu wanda zai iya fitar da kai daga cikin dukkanin wani hali da kake ciki. Mu sani duniya haka ta gada tun zamanin annabawa, yanayi yana juyawa daga halin walwala zuwa halin kunci na rayuwa. Da haka kada mu ɗauka cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ƙi mu ne ko ya tsane mu. Allah yana son mu, Allah yana ƙaunar mu, amma haka ya ga dama don ya nuna mana isa, domin shi ne mai shi, shi ne mai mu, da mu da dukkanin abin da muke da shi nasa ne. Da haka yana da ikon yayi abin da ya ga dama a kanmu. Amma tare da haka Ubangijinmu mai tausayi ne, Ubangijinmu mai jin ƙai ne, Ubangijinmu mai rahama ne. Mu koma wajensa, mu nemi tausayi a wajensa, mu nemi jin ƙai a wajensa, mu nemi mafita a wajensa. Allah ka kawo mana mafita. Allah ka sauƙaƙa mana wannan tsanani da muke ciki. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira, to ya faɗi alkhairi ko ya ja bakinsa ya shiru. Maganganu na rashin ladabi, maganganu na zagin Allah, maganganu na butulcewa Allah, maganganu na zagin juna, musamman da sunan talauci, da sunan ɗaukar fansa, musamman akan shugabanni, musamman ijunanmu talakawa, ba za su taɓa ba mu mafita ba a cikin halin da muke ciki. Da haka mu koma zuwa ga Allah. Wa zannu alla malja'a minallahi illa ilaihi. Mu tabbatar da babu mafita daga dukkanin wata musiba da Allah ya aiko mana da ita face sai dai mu koma zuwa gare shi. Allah ka ba mu kyakkyawan mafita. Allah Maɗaukakin sarki, ka raya mu bisa ga sunna. Allah ka tsare mu daga dukkanin shirka, ka kare mu daga bid'o'i. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وقوموا إلى صلاتكم.